Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka aka gabatar da nau'ikan abincin ƙasar Indiya aka ci. Ka ci wanda ka ga za ka iya ka bar na bari. Sai da aka yi hotuna bayan an ci an sha sannan aka tashi a taron. Bayan sun dawo gida ne Zinat ta shiga ɗaki, Zulaihat ta biyo ta. Juyowa ta yi ta ce, "Me kika yi haka? Me yasa za ki yi haka?" Da dariya ta juyo ta ce, "Chai mana babe. Na gwada ne in ga ko zai gane ni ce ko ba ni ba ce, sai na ga kuma bai gane ba." In ji wa ya ce miki bai gane ba? Kuma ma ni ban ga wani dalilin ki na yin gwajin ba, haba ban ji daɗi ba. Ke ma fa bai kai ga aurenki ba, so yin rawa a tsakaninku ba daidai ba ne balle ni. Malama, me don kin yi rawa da mijin ‘yar uwarki? Komai ma, ta faɗa cikin ɗaga murya. Kamila ce ta shigo ɗakin ta ce, "Sorry guys, amma ina jin hayaniyarku a waje. Zinat, gaskiya abin da kika yi ba daidai ba ne, don Allah kar ki ƙara. Zulaihat, ke kuma ki yi haƙuri, ai ya riga ya wuce." Banɗaki Zulaihat ta shiga ta kunna shower ta fashe da kuka. Nan Zinat ta rungume Kamila, ita ma tana nata, to mene ne na kuka kuma? Kina son ‘yar uwarki kowa ya sani, ita kanta har yau ta ƙi yarda ta karɓi abin da yake gaskiya. Tana ƙoƙarin fighting kanta. Ni ba ita nake ji ba, shi nake ji. A ƙarƙashin wutar ƙiyayyar da nake hanga akwai kwantacciyar ƙauna. Ban san ya zan yi ba, ina son aminina kuma ina ƙaunar ‘yar uwata, meye mafita? Waye zai fahimce ni? Saurin goge hawayenta ta yi jin alamar Zulaihat za ta fito daga bayi, ta juya ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta. Tunawa da Zulaihat ba ta ɗau komai ba, ya sa ta ɗaukar towel ta miƙa mata. Tana fitowa ita ma ta shiga, bayan sun fito suka ci gaba da hidimarsu kamar babu abin da ya faru. Kafin a kira Zinat a waya ta tashi ta shige ɗaki ta bar su a gurin. Kamila na ta jan Zulaihat da hira don ta ɗauke mata hankali. Text ta yi mata a waya ta ce, "Please ki saki ranki, kin san she mean to harm to you. Trust her tunda ta ce ta yi don ta ga ko zai gane. Kin san fa ba kowa ke gane ku ba, duk da ku ɗin ba identical twins ba ne, kuna da wasu kamanni da ban san ya zan miki bayanin shi ba, amma na san ke ma wani sa'in kikan yi tunanin da ta yi ɗazun. Yanzun kin san duk ta bi ta damu saboda ta ga kin damu." Haka suka yi ta tattaunawa har suka yi barci. Da yawan ‘yan uwan da suke nesa yau ake son zuwansu, mutane kowa yana hada-hadarsa a cikin gida. Nasir ya rasa ta yadda zai shawo kan Lubna, gaba ɗaya ya susuce, ba shi da burin da ya wuce a ba shi matar shi. Tun jiya ya ƙi fitowa daga ɗaki, ko da Zayyad ya zo duba shi ƙaryar rashin lafiya ya yi. Ko da aka sa likita ya duba shi, da ya je sai ya faɗa musu ciwon mara ne ke damun shi. Amma ga magunguna ya sha, to har yau dai shiru Anty Murja ta kasa haƙuri ta zo duba shi. Nan ya ƙara narke mata har da su kuka, mutuwa kawai zai yi. Kasa jurewa ta yi ta fita ta bar shi. Wurin Hamma ta je tana faɗa mai, ya yi dariya ya ce, "To Allah ya sawwaƙe." Dan shi ya gane Nasir na so ya karya zuciyar uwar ne ba wani abu ba, kuma ya yi nasara. Sosai Anty Murja ta ji zafin dariyar Hamma don gani ta yi da Zayyad aka ce da tuni hankalin shi ya tashi. To ba za ta bari ɗanta ya mutu a banza ba. Duk ƙoƙarin da take a kan ‘yar uwarshi wato bai gani ba zai bar ɗanta ya mutu. Wurin Lubna ta je ta zaunar da ita ta ce, "Lubna, a me kika ɗauke ni?" "Mahaifiya," ta ba ta amsa. "To in har da gaske kallon mahaifiya kike min, ina so in nemi wata alfarma a gunki." Ɗago kai Lubna ta yi ta ce, "A'a anty, umarni kawai za ki ba ni, ni kuma zan yi don na san ba za ki yi abin da zai cutar da ni ba." "To na gode, zan sa mai aiki ta kai abinci sashin Nasir, ki bi ta sai ki karɓa ki shiga da shi ki tabbatar ya ci ya sha magani. Ba shi da lafiya saboda abin da ya faru tsakaninku, don Allah ke mace ce. Na koyar da ke abubuwa da yawa, ki yi yadda za ki yi ki ga ya samu nutsuwa. Ban ce ki bari wani abu ya shiga tsakaninku ba, amma ki kalli wannan a matsayin wata dama da za ki yi amfani da ita ki sake kama mijinki a hannunki. Kin fahimce ni?" Gyaɗa kai ta yi don jikinta ya yi sanyi, tsoro ya karaɗe ta. Ya za ta yi da shi in ya ce dole yana buƙatar haƙƙin shi? Dafa ta Anty Murja ta yi ta ce, "Kar ki sa tsoro a lamarinki. Ina so ki yi amfani da wannan damar ki ce mai kin san ba ke yake so ba, jikinki yake so, to kin kawo mai kanki ya ɗauki abin da yake so ya fita a rayuwarki. Fita na har abada."
Trust me, ba zai so ya rasa ki ba ta hanyar biyan buƙatar kwana ɗaya. To kawai ta iya cewa. Anty Murja ta ce, maza tashi ki shirya, bari in je in sa ko chips a soya mai. Daga haka ta fita. A cikin mintuna 40 Lubna ta fito, Anty Murja ta ce mata a dawo lafiya. Bata iya amsawa ba ta yi gaba. A bakin ɗakin shi ta karɓi tire ɗin ta shiga da sallama, yana nannaɗe cikin bargo. Ya ɗago ya kalle ta, kau da kai ta yi, ta ce mai ina wuni. Don lokacin 12 ta gota. Ta ɗau kofi ta haɗa mai tea, ta ɗibo chips ɗin da ƙwai, sannan ta zo kusa da gadon ta ajiye a side drawer. Hijab ɗin jikinta ta cire ta rataye, sannan ta dawo tana ce mai ya tashi su je ya yi brush, ya ce mata ya yi. Filon ta gyara ta taimaka mai ya jingina a jiki, sai kallonta yake. Sai da ta ɗauko kofin shayin ta kurɓa sannan ta kai mai bakin shi. Jin ba zai ƙona shi ba, kau da kai ya ce, kin yafe min? Ka ci abincin tukunna ka gama sai mu yi magana. Ba musu ya dinga karɓa har sai da ya ji ya ƙoshi tukun ya ce mata ya ƙoshi. Maida su inda suke ta yi, gabanta na wani irin faɗuwa da abin da take shirin aikatawa. Key ta sa a jikin ƙofa ta buɗe drawer. Ta buɗe durowar shi, zanin gado ta duba ta ɗauka. Yana kallon ta ta shiga bayi ta cire komai na jikinta. Gaban gadon shi ta zo ta tsaya lulluɓe da zanin a jikinta ta ce, na san ba so na kake ba. Baka kuma taɓa so na ba. Ba na kuma tunanin za ka so ni a gaba. Amma ƙila akwai abin da kake son ɗauka a jikina, shi ne na kawo ma ka ɗauka bisa sharaɗin za ka fita a rayuwata, fita ta har abada. Zan je in yi rayuwa da wanda zai so ni ya ƙaunace ni ba don wani ƙyale-ƙyalen duniya ba. Tana kaiwa nan ta saki zanin gadon ƙasa ya faɗi, ta runtse idonta. Ganin surar jikinta ba ƙaramin dugunzuma mai lissafi ya yi ba. Tasowa ya tsaya yana kallon ta cikin wani shauƙi da zumuɗi. Bai ma san sanda ya sunkuce ta ya dire ta a kan gadon ba, ko da wasa ba ta yi ƙoƙarin turjiya ko ƙwatar kanta ba. Sai wani kuka da ya ƙwace mata duk da yadda take ƙoƙarin hana shi fita. Sake ƙanƙame ta yi a jikin shi sannan ya saita fuskar shi da tata. Ya fara goge mata hawayen da ke zuba daga idonta. Ganin ba ta da niyyar daina kukan. Still ba ta hana shi ba kuma ba ta yi ƙoƙarin guduwa ko turjiya ba, hasali ma kwanciya ta yi yadda ya ajiye ta. Ta yi mai kamar wata mutum-mutumi. Duk inda ya juya ta nan take yi, maganar duniya ta ƙi kula shi. Kifa kanshi ya yi a jikinta yana mai da numfashi kafin ya ja bargo ya lulluɓe su saboda sanyin AC da ya cika ɗakin. Ya ɗau sakanni a haka kafin saitin kunnenta ya hura mata iska sannan ya ce, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru a tsakaninmu. Ni ba jikinki nake so ba, ke nake so in zauna da ke a matsayin matata. Ranar ma da kika ga na zo ɗakinki, na zo ne da niyyar in har na kwanta da ke na san dole za su haƙura su ba ni matata. Ba wai don in raba ki da mutuncinki don jin daɗi ba. Ba zan miki ƙarya ba, na ɗauki mace tamkar rigar sawa ne. In sa wacce nake so a lokacin da na so, in cire a sanda na so. To kwatsam sai iyayena suka kawo ki rayuwata domin suna fatan canza tunanina a kan wannan gurɓatacciyar rayuwar. Alhamdulillah. Ban daina kwata-kwata ba amma na rage kashi 70 cikin 100. A kanki na fara so ba don samun wani jin daɗi ba. Ta yaya kike ganin zan yi saken da zan rasa ki, rasawa ta har abada? Ta yaya kike ganin zan jure ganin ki a matsayin matar ƙanina ko wani can a duniya? Ki yi haƙuri, amma ba zan iya ba. Na zaɓi zama da ƙiyayyarki, na yarda ki horar da ni amma don Allah ki zauna da ni. Na miki alƙawarin zan guji duk abin da zai sa ki damuwa ko ya kawo miki ɓacin rai. In har na saɓa alƙawarin nan, na yarda ki hukunta ni yadda ranki ke so. Na yarda na zam miki bawa ki zama uwargijiyata amma don Allah ki yafe ni. Yaya? Ta faɗa tana saurin riƙe hannun shi, ka bari, ba na so. Ka daina roƙona, na yarda zan baka dama amma in ka please ki min kyakkyawan fata zai fi. To bari in tafi. Pure love, ina kuma za ki? Yaya? Please ki bari ki ɗan taya ni hira, kin ga dai ban da lafiya. To zan taya ka amma bari in sa kaya. A'a, na fi son ganin ki a haka. Kin san fa a haka ma lada kike samu balle kuma in kika yi. Yaya, don Allah ka ga na san Raina da anty na jira na, za mu je gun henna. Ki bari zan yi miki, ai na iya. Ya ƙarasa faɗa yana mata tafiyar tsutsa, ganin da gaske yake ya sa ta sakar mai kukan shagwaɓa.
Don haka ya ce to ya ji, za ta tafi amma da sharaɗi. Na yarda. A'a fa, yanzu in na ce yaya, na san ma ba za ka ce ba tunda ka san ai ban tare ba. In ji wa? Bayan jama'a sun taru an shaida an ɗaura mana aure, wane tarewar muke jira? Yaya, don Allah ka rufa min asiri, ni dai in tafi. Wallahi kunyar anty zan ji. No, don't worry, ai ni zan raka ki. A'a, wallahi na yafe, zan je ni kaɗai, ba sai ka bi ni ba. Shi kenan, to please ki bani dama ko ta minti 10 ce, in ya so sai ki tafi, ba zan hana ki ba. Rarraba ido ta fara don ita tsoronta ɗaya kar ya je ya susuce mata. Yaya, ka dai san in ka yi to ka tabbatar min ba ni kake so ba ne ko? Don't worry, Allah babu abin da zan miki. Daga haka ya fara sarrafa ta son ranshi. Mutumin da ya roƙi 10 minutes sai da ya kwashe minti 40. Gaba ɗaya sai da ya gama lugughuta ta ta yi laushi ya kai ta duniyar da zai ce za ta yi tsoron ba za ta iya hana shi ba, don a wannan lokacin ta kai ƙololuwar. Kiran wayar shi da Anty Murja ta yi ne ya sa shi dakatawa ba don ya so ba. Sai dai kafin ya sauko ya ɗau wayar ta katse. Yana shirin kira sai ga wani kiran ya sake shigowa, yana ɗagawa ta ce, ina ka kai min yarinya ne? Daga ta baka abinci? Oya maza ka dawo min da 'yar mutane yanzu yanzu. Kuma wallahi kar na ga ko. Katse ta yi da sauri ya ce, ga ta nan za ta dawo, ni babu abin da na yi mata, ko da yake ma ai in na yi wani abin kina ganin ta za ki gane. To yi min rashin kunya don ubanka. Allah ya ba ki haƙuri, ga ta nan zuwa. Toilet ya shiga ya haɗa ruwan wanka, ya dawo ya ɗauke ta, sam ta ƙi yadda su haɗa ido har suka yi wanka suka fito ta sa kayanta, mu je in raka ki. Ta tabbatar ban gutsure ki ba. Yaya, don Allah wallahi ba na so, ba zan iya ba. To so kike in zauna ki je ta ce ban da gaskiya ko wani abun? A'a, ba za ta ce ba ma. Duk yadda ta so dojewa sai da ya rako ta waje sannan ya ga shigar ta sashin Anty Murja sannan ya koma ciki. Shigar black suka yi saboda baƙin lalle wanda za su yi wa amare daban, sai wasu mutum 20 da Anty Murja ta kawo. Za su yi wa ƙawaye da ‘'yan uwa. Maƙwabta da duk wanda ke so dai albarkacin bikin Aƙib. Mata aka ɗauko mai hoto da kuma mai video coverage. Nan aka shiga cancarawa amare ƙunshi, a gefe guda kuma waƙa na tashi. Gaskiya lalle ya yi kyau ɗas, abin sai wanda ya gani, sai kyan amaren ya ƙara fita. Ana gamawa bayan an wanke aka yi musu wanka da dilka sannan lalle kafin a turare su. Kuma a bar su su je su yi wanka. Bayan wani lokaci ko da Aƙib ya buƙaci ganin lalle na Zulaihat ta tura mai, ya kuma yaba. Nan suka sha hirarsu har lokacin barci. Washegari da safe suka ci gaba da hidindimunsu, kasancewar ƙawaye na ta ƙaruwa da wasu daga cikin ‘'yan uwa da za su yi sa'anni da su. Wurin ƙarfe 2 Zinat da Kamila suka yi wa Zulaihat sallama da sunan za su je karɓo wani saƙo. To suna ga bai kamata su je su duka ba, ta zauna yanzun za su dawo. Dogayen hijab suka sa da niƙab, ta ce kwa dai ji da shi. Meye in kun ce min za ku je ku ga angwayenku tunda kun matsu a kai ku? A dawo lafiya, ni dai don Allah kar ku daɗe, ban so Amma ta sani ta yi faɗa. Ba ki da damuwa insha Allah. Daga haka suka fita, direba ne ya kai su airport, suka haɗu da wani mutumi. Ya ba Zinat passport da ticket, har ta karɓa sai kuma ta ce ya bar shi a gurin shi kawai za ta karɓa in ta zo tafiya saboda kar ta je ta yadda. Ba damuwa ya ce mata, ta miƙa mai akwatin da ta ɗauko a cikin birmemen hijab ɗinta, ta ce ga shi ya ajiye mata, wannan ma za ta karɓa in ta zo tafiya. Sannan suka yi sallama suka fito, wani restaurant suka je suka zauna. Zinat ta dafe kanta. Kamila, please Zinat, ki duba shawarata ki haƙura da tafiyar nan. Gara ki zauna ki musu bayani. Na tabbatar za su fahimce ki ko ba dukkaninsu ba. Wasu za su fahimce ki, musamman Amma, a ɗan zaman da na yi da ita na gane mace ce ita mai maida ɗan wani nata. Haƙiƙa Amma uwa ce, shi ya sa na zaɓi na bar ‘'yan uwana a wurinta. Na tabbatar ba za ta taɓa bari su wulaƙanta ba. Duk wuya duk rintsi, amma batun zamana sam bai ma taso ba, ba zai yiwu in ruguza farin cikin gudan jinina ba. Ina ji ina gani na san a hankali Bros Aƙib zai gane I'm nothing more than a soulmate to him. Ina ganin wutar ƙaunar ‘'yar uwata a cikin idanun shi, na sani dole in na gudu Amma za ta ce a juya maganar auren a kan Twiny, ba zai taɓa iya jayayya da ita ba.
Anty Murja ce za ta iya bani matsala, sai dai wutar ɗaukar fansa za ta iya tunzura ta, ta haƙura ya auri Tuni. Fata na kar ƙiyayyar ta yi nisa, da zarar ta gane da cewar ɗan uwanta da Tuni za ta so abin. Kamila, abin ba kamar yadda kike ɗauke shi ba ne, zai iya juyawa yadda ba kya tunani. Sannan ba kya tunanin halin da za ki jefa ‘'yar uwarki ta hanyar gudunsu da kike shirin yi? Kar ki damu da komai, na daɗe ina shirya abubuwa da yawa, kuma ina fatan Allah ya dubi sadaukarwata kar ta tafi a banza. Za ta tafi fa insha Allah. Dafa hannun Kamila ta yi ta ce, na sani, amma ina so ki cika min alƙawarin da kika yi min ko me zai faru. Kar ki yarda ki faɗa wa wani dalilin da ya sa na bar gida. Kar kuma ki yarda ki nuna kin san wani abu game da ni ko tafiyata. Duk yadda aka kaɗa aka raya ki ce ba ki san komai ba ke ma. Wannan dalilin zai sa Akif ya yarda da saƙon da zan bar mishi kuma ya tsane ni ta yadda zai so ɗaukar fansar abin da na mai a kan ‘'yar uwata. Ta dalilin ɗaukar fansar zai gane son da yake mata. Na miki alƙawarin da zarar komai ya daidaita zan dawo. Kamila, wace ƙasa za ki? Kar ki damu, za ki sani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.